الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Na'am.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza qadaytumus salata, idan kuka idar da
Da sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku yawaita daga ambatan Allah a halin tsayuwarku da halin zamanku da halin kashingiɗarku. Ku ambace shi a gabaki ɗayan halaye dan ya taimake ku kan maƙiyanku. Fa idza ɗuma'anantum, idan kuka aminta, tsoro ya tafi, fa aqimus sala, ku cika sallah, ku tsaye da ita kamar yadda aka umarce ku, da kushu'inta da ruku'inta da sujjadarta daga baki ɗayan sharaɗanta. Inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. Haƙiƙa ita sallah ta kasance wajibi akan muminai, wadda aka wajabta ta kuma aka sanya mata lokaci wanda yake abin sani, wanda bai halatta a jinkirta ta ga barin wannan lokacin ba.
Na'am.
In ba za a manta ba, wannan aya ta biyo bayan ayar da muka karanta ta salatul khawfi ne.
Na'am.
Yadda ake wato sallan tsoro, yadda sallah a fagen daga ba a ɗauke wa masu yaƙi ba, wanda su fita suka yi su je su ɗaukaka sha'anin sallar, amma su kansu ba a ɗauke musu ita ba, aka kawo wasu halaye, aka kawo wasu sufofi na yadda za su gabatar da sallar. To a kalmar alƙada ai kalma ce da aka santa a ramuwa, rama abin da ya kuɓuce. To a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfani da ita fa idza qadaytumus salata, to sai aka gane cewar ashe ita wannan kalmar qada din ana iya amfani da ita cikin abin da aka aikata shi a lokacinsa.
Na'am.
Yawwa, saboda haka ba in kuka rama sallah ba, in kuka idar da sallah ko kuka ƙare sallah. Da haka alqada'u wato ta zama tana da mushtarak lafazi kenan tsakanin ramawa da kuma wato yin abu a lokacinsa kenan.
Na'am.
Wato akwai abin da ake ce masa at-tadat, wato kalma ɗaya tana da ma'anar abu, tana da ma'anar kishiyarsa. To fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, jumhur na malaman tafsiri sun tafi cewa zikiri da ake umarni da shi a nan shine wato zikiri da za su yi a gurbin sallar tsoron.
Na'am.
Ma'ana in sun idar da sallar tsoron, to kuma su ci gaba da ambatan Allah bil qalbi wal lisani, su yi zikiri na zuciya, su yi zikiri akan harshe, kuma zikirin nan su yi shi a duk halin da suka kasance, a tsaye ne ko a zaune ko a kwance. Ku dawwama cikin ambatan Allah bit takbiri wat tahlili wad du'a'i bin nasri, la siyama halal qitali. Ku dawwama cikin ambatan Allah da kabbara da hailala da addu'a da samun nasara, musamman ma a halin yaƙi. Wannan kishiyarta tana nan, ina ganin a cikin suratul Anfal, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Ya ku muminai, idan kun gamu da fi'atan, wata jama'a ta yaƙi a fagen daga za a kafsa yaƙi, Allah ya ce fasbutu, ku tabbata, kada ku ji tsoro, kada ku razana, kada ku juya baya. Wazkurullaha kathiran, a fagen dagan nan ku yi ta ambatan Allah tuli, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabo a gurin Allah.
Na'am.
Saboda haka wato wannan fassara ta fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum kenan.
Na'am.
Ana cewa fa idza qadaytumus salata, mana idan za ku yi sallah a cikin gidan yaƙi aka, to shikenan fasallu ala dawabi, ku yi sallah akan dabbobi, au qiyaman ko a tsaye, au qu'udan ko a zaune, au ala junubikum ko a kwance, in lam tastadi'ul qiyama, in kun kasa tashi.
Na'am.
Idza kana khawfan aw maradan, in ya zamo a halin tsoro ko a halin rashin lafiya, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar ya ce fa in khiftum farijalan aw rukubana.
Yawwa, saboda haka wasu mutanen suka ce wannan ayar kishiyan wadda take cikin Ala Imran ce. An rawaita cewa wai Abdullahi dan Mas'ud ya ga mutane suna a masallaci, wai suna ta hargowa da zikiri, ana ta zikiri a masallaci. Sai Abdullahi ya ce wannan wani abu ne kuke yin sa? Sai suka ce ah, ba Allah ne ya ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ba? Sai ya ce musu ai abin da yake nufi da zikiri sallar farilla, in ba za ka iya yin ta a tsaye ba ka yi ta a zaune, in ba za ka iya yi a zaune ba to ka yi ta a kwance. Saboda haka abin nufi da zikiri ita sallar, domin sallar ambatan Allah ce. Saboda haka ta taro amsa zikirai ababen farlantawa da ababen sunnantawa. Sai Qurtubi ya ce wal qaulul awwalu azharu. Amma magana cewa zikirin kalbu da lisanu ake nufi shi yafi bayyana.
Na'am.
Dan da wannan ake fakewa in za a soki zikiri sai a ce ai ita wannan ayar fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman, in kun idar da sallah ku ci gaba da ambatan Allah, wai sallar dai ake nufi, ba wai masu kin zikirin Allah ce ai su ai dai ba shi sallar ake nufi. To sai a kawo wannan asari wanda malaman hadisi suka fatattake shi, kuma komai ingancinsa ma ya ci karo da hadisan da suka fi shi inganci. Sahabbai, Bukhari ya kawo, ya sun ce muna gane an idar da sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka ji ana yin zikiri, ana ɗaga murya da zikiri a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
In ka ji zikiri yana tashi a masallaci to an idar da sallah. Ko kaga kenan wannan hadisin, wannan ayar, wannan hadisin yana fassara ta.
Na'am.
Sahabbai an idar da sallah kuma zikiri ake ci gaba da yi, ana ɗaga murya da ambatan Allah, ba kamar yadda su waɗannan suke cewa ai sahabbai ba su taɓa haɗuwa sun yi zikiri ba, ai sahabbai kaza kaza kaza. Wannan ƙarya ne.
Na'am.
Kuma shi wannan hadisin da ake kafa hujja da shi na Abdullahi dan Mas'ud mauqufin hadisi ne a kansa.
Na'am.
Ko an sallama ingancinsa to ya ci karo da hadisan da suka fi shi inganci.
Na'am.
Saboda haka zikirin nan haka ake son sa, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, kowane hali.
Na'am.
Dan haka aka yi riwaya kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a dukkan yanayinsa. Saboda haka ana so ka ambaci Allah a duk yanayi, zama, tsayuwa, kwanciya, tafiya, kana haye abin akan abin hawa, kana zikiri, kana da alwala, baka da alwala, duk yi zikiri a cikin wannan halaye duka an baka dama. To fa idza ma'anantum, yawwa, in kuka aminta, aminci dumani na shine sukunun nafsi min al-khawfi, yawwa, zuciya ta samu nutsuwa daga tsoro. Fa aqimus salata ay fa atuha bi arkaniha wa bi kamali hay'atiha fi safari wa bi kamali adadiha fil hadari.
Na'am. Na'am.
Ma'ana fa aqimus salata, ku tsaida sallah, ma'ana ku zo da ita da rukunanta, domin sallar tsoro an sarayar da abubuwa da yawa a ciki.
Allah akbar.
Idan tsoro ya tsoro ma an ce ku yi ta yadda ta samu, ana yi ana magana. Kaga an sarayar da rukuni a cikin sallah na hana magana, qumu lillahi qanitina ko? To ana yi ana magana, kana cewa gashi nan ya to ka kare kanka, kuma kana Allahu akbar kana ci gaba. To idan kun aminta to ku tsayi da sallah nan, ma'anarsa ku zo da ita da rukunanta da sunnoninta da mustahabbanta daga baki ɗayan sharaɗanta, sannan kuma ku zo da ita da cikar hay'atta wadda aka san ana yin sallah a kanta. Fi safari raka'atani raka'atani ko fil hadari kuma a zo da ita yadda take a halin zaman gida, a halin tafiya raka'a biyu, a halin zaman gida kuma yadda take mai huɗu ayi huɗu, mai uku ayi uku, mai biyu ayi biyu. Dama a halin tafiya masu huɗu su ne ake musu a kasuru.
Na'am.
Sannan sai aka bayyana cewar ita sallah an sa mata wato lokaci abin ambato, abin sani. Lokutan nan, lokacin sallan asuba, lokacin bullowa alfijir sadiki kenan.
Na'am.
An fahimta. Lokacin sallah azahar in rana ta karkata, daga nan duk lokacin azahar ne, mukutari ne kuma har izuwa inuwarka ta ɗaraka.
Na'am.
Inuwarka tana ɗaraka, ko application ya ce lokacin sallah yayi, Ko application bai faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka la'asar ta yi.
Na'am.
An fahimta? Sai an zo za a tada sallah, ai da shaura, sai ga mutum ya duba application. An fahimta? Wai da sauran lokacin sallah, bai san ko baki bai sani ba, kuma wai shi zai hukunta maka lokacin sallah. Application na wanda bai san lokacin sallah na Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? In ka san lokacin sallah na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bari Annabi ya gaya ma lokacin sallah kawai. In baka sani ba kuma zai ka ba application ya gaya maka. An fahimta? Haka yadda ka san abin nan, mun zo za mu yi sallah a jami'a, muna tare da ɗalibai da wani profesa, mun je wata ziyara. Saboda haka to an gaji, aka yi sallan azhar, ka ce to ayi la'asar. Saboda haka sai aka ce ai lokaci bai yi ba. Saboda haka kalanda ake dubawa, da mai duba kalanda da mai duba application. Akwai wani babban limami a cikin mu, shi ma ai gashi na a kalanda, ai ba mu taɓa, ai wannan kalandan ma da mu aka zana ta. Duk yana faɗa, na ce to in an fita a auna inuwa a gani, a ga waye inuwar shi. In inuwar ka tafi ka, la'asar ta yi, ku yi mana sallah. Shi profesan da kansa yana fita ya ga inuwarsa ta ɗara shi, ya ce mu dami sallar la'asar.
Na'am.
Aka da aka yi sallar, ya ce to dama application ai na wanda bai karatun lokacin sallah ba ne. Wanda ya karatun lokacin sallah ba sai ya jira an ce masa wai a application ko an yi kiran sallah ko an yi da inuwar ka kalla tana ɗara ka, la'asar ta yi, ko 3:30 ne. In ka ga haka inuwar ka tana fin ka tsawo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la'asar ta yi.
Na'am.
Wa kana zullur rajuli ka dulihi ma lam yahdur waqtul asri. Inuwar mutum za ta zama kamar tsawonsa. To duk sanda inuwar ka take kamar tsawonka, wannan da azhar ne. Muddin la'asar ba ta yi ba, la'asar tana yi inuwar ka za ta fi ka tsawo, tana fin ka tsawo, la'asar ta yi. An fahimta?
Na'am.
To magariba kuma in rana ta faɗi, kuma sannan ba sai duhu ya rufe gari ba. Sahabbai suna sallan magariba lokacin da in ka harba kibiyar ka zaka ga inda ta sauka.
Na'am.
Kaga kenan da sauran haske. To sai sallar isha ita kuma idan shafaqi ya buya. Annabi sai ya ce ash-shafaqu kuma al-humratu, ko shi shafaqi shine dan jajaja da ake gani a nan yamma.
Na'am.
To da ya buya isha ta yi. Ina ba ta an fahimta.
Na'am.
To shine inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ko? Na'am. Ina ga sai mu kwana nan, ba mu fara da wuri ba yau. Insha Allah 9:30 za mu dinga zama, muna tashi 10:30. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah.